Danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora.
Ranka daɗe.
Na'am.
Akwai wannan mutum yana da rauni wannan.
Hakimai.
Ok, kakime.
Hakimai.
Hakimai.
Eh.
To shi ne na zo.
A ce su shigo, a ce su shigo.
Su shigo.
Su shigo.
Hakimai.
A'a, wa alaikum salam. Uban ƙasa. Sannunku da zuwa, sannunku da zuwa. Barkanku da zuwa. Sannunku da zuwa. A'a. An zo lafiya? Ya hanya? Ya ƙasa? To madalla, to madalla. A to jama'a ana nan ana ta fama. Ana nan ana ta fama. Abin da ya sa na kira ku, na kira ku ne da in ba ku haƙuri kuma in sanar da ku wata matsaya tawa da kuma dalilan da ya sa na ɗau matsaya. Kwanakin baya mun tattauna da ku akan rashin mutunci da aka yi min a jam'iyyar da nake, wanda na ce muku zan fita. Kuka ce in yi haƙuri in ci gaba da zama. To gaskiya tura ta kai bango, ba zai yiwu in zauna a wannan jam'iyya ba saboda abin da na gaya muku a baya. To yanzu dai a taƙaice na fita daga waccan jam'iyya da kuka sani, yanzu kuma na shiga wata sabuwar jam'iyya mai suna UND. UND. Nasara ba cin amana. To haƙurin da nake ba ku da Allah, ku ke da jama'a, kuma a ci gaba da renon jama'a da kuke tare da su. Sannan na biyu, akwai batun ɗan takara na majalisan wakilai. To shi ma mun gama tattaunawa don mun yanke hukunci. Yaro Najib wanda ke kula da harkokin kasuwanci na a can Malaysia, shi ne muke so a tsayar a ɗan takaran majalisan wakilai. Shi kuma Najib dai mutumin ka ne.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, yayi kyau.
Shi ne aka tsayar.
Alhamdulillah, abu yayi kyau.
Yawwa.
Ai ranka daɗe, ai abu da mai ilimi.
Yawwa.
Najib mutum da yake da digiri ɗaya, biyu, uku, kuma ga can inda yake harkoki. Ai ko alhamdulillah. Kuma wannan tafiya ai mu aka ma.
Alhamdulillah.
Najib nawa ne kuma na san shi ne dama ya cancanta ya riƙe irin wannan matsayi.
Yawwa.
To in Allah ya yarda, ai ranka daɗe, duk inda kai mu ma nan muka yi.
To alhamdulillah.
Kuma za mu je mu tallata wannan abu mai matuƙar muhimmanci.
Alhamdulillah.
Muna tabbata za a bi baya kamar inda aka saba bi.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
Shi kuma Najib ɗa yake gare ni dan ɗan ƙanina ne. Yawwa.
Ai Alhaji, wannan magana an gama.
To alhamdulillah.
Magana an gama.
To alhamdulillah.
Shi yaƙi ko aboki da ba wasa. Kuma bayan wannan ni ko ba wannan magana ni da Honorable Bukar kan ba shi saboda al'amuran da ya yi mana.
Ai duk maganin Bukar ma ni a je shi waje guda, yanzu ban san ma in ji wani kai ni mai suna Bukar ma ban cika san ma ni a kira man shi ba. Bar maganin Bukar kawai. Bukar ya yi rashin mutunci, kowa ya sani, manta da maganin shi. Yanzu mu koma kawai maganin shi Najib, shi ne ke gabanmu. Yawwa, shi ne kawai abin da kawai muka abin nan. Yawwa. Duk jama'a masu ƙuri'u a gaya masu yanzu a goyi bayan Najib.
Insha Allah.
To na gode fa, na gode fa. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Ai ya kamata motocin ku a canza mu.
Eh to ranka daɗe.
Yawwa, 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 a ɗan canza muku motoci ko? Yawwa.
Zan gaya wa manaja sai Yawwa.
To, ranka daɗe. To shikenan.
To na gode fa.
Tashi lafiya, ranka daɗe.
Na gode fa. Uban ƙasa.
Madalla, ranka daɗe.
Uban ƙasa.
Ranka daɗe.
Na'am.
Yanzu komai na nan.
To ba mai son gani na. Duk jama'a To sai tafiya gida ko?
Ba wanda yana so ya ganka.
Yawwa.
Yes. Allah taimake ka, ranka daɗe.
Haka yake.
Allah taimake ka, Allah baka nasara. Ya yi daidai ne doda.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Anti Lillali.
Ba amsa lafiya.
Ya gajiya?
Lafiya kalau.
Kwana biyu.
Lafiya sun.
Ya aiki?
Alhamdulillah. Ai na dan fita sai aka ce min kin aiko kina nema na.
Wallahi kuwa.
To shi yasa nace to bari in zo ban ga ta zama ba. Yace ko dai lafiya?
Lafiya kalau wallahi.
Masha Allah.
Dalilin kiran da ne maka.
To.
Shine wannan gida na can gangaren.
Wancan wanda na sayar miki?
Sosai. Shi nake so ka taya ni saida.
Me fara hajiya, gidan bai miki ba ne?
Wallahi ya yi. Wani buƙata ce kawai ya zo mu nake so na siyar da ita na samu kuɗi.
Kuma hajiya, da za ki bar gidan nan ɗan shekaru kaɗan wajen nan zai cika, wajen zai yi daraja hajiya.
Ba haka ba ne. Ni na fi son gidan fiye da kai. Abin da ya faru kawai ina son kuɗi ne in yi amfani da shi.
Kin san yanzu gida a wajen hajiya ba daraja zai yi sosai ba. Saboda haka in kika ce kina son kuɗin ba lallai ne kuɗin ya koma kamar da ba.
Ai kai ka san nawa na siya.
Na sani.
To 1,200,000 tunda na siya shi ai bai daɗe ba. Ko da kuɗin ne a mayar min da shi kawai. Ban ce ko riba nake nema ba. Ko da kuɗin ne kawai a mayar min da shi.
Kin san yadda abubuwa suke hajiya. To yanzu kuma kin san abubuwa kuma mutane hankalinsu bai koma kan wajen ba. Yanzu ba za a samu 1,200,000 nan ba. Sai dai za a iya ƙoƙari dai ko miliyan 1 ne a samu miki hajiya. Saboda yanzu abubuwa sun ɗan canja ne hajiya, ba kamar da ba.
Miliyan 1 kuma? Kawai ka mayar min da kuɗin mana. Ka san da za ka yi cuku-cuku ka mayar min da kuɗin kawai.
Ai saboda ma ke ce hajiya, yanzu zan tada kaina tsaye saboda na ji kin ce wata larura ce ta zo miki. Ki bari mu samu ko miliyan 1 ne a nemo masu saya su saya. Kin ga akwai masu son gida a wajena, to amma masu ƙaramin kuɗi ne. Inda ma kuɗin ya kai ko da miliyan 1 ne ma sai in ce miki za a samu cikin gaggawa a kawo miki.
To shikenan. A shishiga a nemo min shi a gurguje saboda ina son yi amfani da kuɗin gaskiya.
Ki bani kwana 2. Insha Allahu cikin kwana 2 duk inda zan shiga in fita don in ga na shigar da gidan nan. In Allah da zan yi haka.
Ai na san ka za ka yi.
Insha Allahu.
To Allah ya taimaka.
To na gode.
Na gode.
To masha Allahu. Sai kin ji ni. Yawwa.
Ba za ka dan shiga ka sha ruwa ba?
Ba komai.
A'a ka shiga mana ka sha ruwa.
Ba komai.
Haba. Bari yanzu. Ka ga na san da zan.
Wai ake cikin ya ake ciki ne? Na ji ko ba fa yayi shiru fa kan maganar wannan auren.
Hai Shamsu, kai dai baka da haƙuri. Maganar auren ka jiya jiyan nan babanka ya zo yake gaya min an je an sa rana ma na bikin ka.
To ai kira kisa ya kamata ne a ce at least ya kira ni mun yi magana, amma na ji shiru. Ahem, to yanzu tunda an sa rana, me za ki yi a bikin?
To Shamsu, ni me zan maka ba duk abin da suka zantar ai shi za a yi.
Shikenan, na gode. Amma sai dai fa akwai matsala ɗaya ba.
Menene matsalar?
A gaskiya ni yanzu fa na fi son Mufida akan Firdausi.
Mufida kuma? Shamsu, mata biyu za ka haɗa, kar ka zama mai yaudara mana.
Gashi ma tana kira na.
Sai ka amsa ai to.
A ni ba wai magana ɗauka bane mu. Yanzu ita ma tana kira na akan in tura gidansu ne.
To.
So dama ni mun magana da kaka, shi zai je gidan nasu. So a kan shi na san take kira na. So yanzu dai za ki san zaki da daji.
Wannan abu dai ba kana son ka sani a cikin wani gwarama.
Ai ba gwar ma wani ke san yadda zaki da baba. Amma dai yanzu ke san dai ban da wata uwa da ta wuce ki ko.
Haka ne.
Kuma na san kuma kina son duk abin da nake so.
Sosai.
To ni na san ke san zaki, ke san yadda zaki da baba.
Kar ka damu, insha Allah zan shawo kan
Yanzu dai bari in je ansa waya in ji menene.
Shikenan.
Thank you. Ko ban miki ne?
A'a, ɗauka je ka sha kayan ka.
Ce zai zo, har yanzu bai zo ba. Ni ma ina da uzuri, ya kamata ya zo mu gama abin da za mu yi.
Alhaji Labaran, dan Allah ka yi Na ɓata maka lokaci ko?
Alhaji Bukar.
Bismillah. Assalamu alaikum.
Na alaikum salam.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Lafiya alhamdulillah. Ya aiki?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Alhamdulillah. Ai ka san sha'anin rayuwa.
Ka sha jira. Haka ne.
Kar ka damu.
To shikenan, alhamdulillah.
Ni na san yanayin gida, na san yanayin iyali. Duk sanda ka yunkura zaka fita, sannan wani problem zai bullo na za a gaya maka gashi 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 gashi.
Sai ka tashi.
To in ba ka yi tsantsan ba, duk sai ka manta abubuwan da za ka yi. Shi yasa ban damu ba.
Haka ne.
Tunda Allah ya kawo ka, alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Yawa.
Wato Alhaji Labaran.
Na'am.
Abin da ya sa ni ce ka jira ni ina zuwa zan same ka.
Na'am.
Tsakani da Allah magana nan ne. Tatsuniyan gizo da bai wuce na koki.
Eh, ƙwarai kuwa.
Akan dai maganan dai maganan dai maganan nan ne.
To.
Wato kaga shi wannan sabon dan takara?
Na'am.
Wallahi yaron da gaske yake. Kuma ni ba abin da ke ƙara tayar min da hankali. Wai shin wai wannan yaron ma tukunna da ake cewa a'a dan Alhaji Sahabi ne, a'a dan wance dan wansa ne ko dan waye, na kasa ganewa.
To anan Alhaji, in ba an ɗauki wani mataki ba, Alhaji Bukar, kana ƙasa warwas. Ba ma za a ji labarin ka ba ka taɓa neman wata abubuwa na siyasa. An ce ga can ga ba zaƙi.
Haka ne.
Ashe kai ka hango abin da ni na hango.
Tabbas.
Ka fahimta da kyau?
Kwarai.
A ‘ya'yan Alhaji ne ni waɗanda na sani. A Nafisa, Mafida, sai wannan yarinya mai sunan Sirkana. Shi yasa ban so in faɗi.
Ikon Allah. To kaga mutum
To ni waɗanda na sani ‘ya'yan shi kenan guda huɗu. Sai Mustapha.
Haka.
Sai Mustapha.
Haka.
Ka gane?
To kaga huɗu kenan.
To su ne na sani ‘ya'yan shi.
To ina ya samu wannan yaro?
To bari ka ji in gaya maka. Ga can ga ba zaƙi.
Haka yake.
Ka fahimta da kyau? Saboda haka ni ɗin nan ina so ka tura duk wata damuwa.
Yanzu menene abun yi? Ka san duk abun da ya dame ni a rayuwata. Alhaji Labaran.
Na'am.
Dole in dangana da kai.
Ƙwarai kuwa.
Mu san me za mu yi akan wannan lamari. Saboda gaskiya ba ni da kwanciyar hankali, Alhaji Labaran. Yanzu menene abun yi game da wannan kadangaren bakin tulu wanda ka karshi ka kar tulu ka bar shi ya bata maka ruwa?
Wato Alhaji Bukar, akwai abin da za a yi akan shi.
Me za mu yi akan shi?
Akwai wani yaro marubutun petition wanda in ya zan na rubuta maka petition.
Ba ta yadda za a yi ba a ci nasarar rubutun ba. Ka gane? Har daga ƙasan waje akan zuwa ɗauke shi don ya rubuta petition a ci nasarar rubutun shi.
A ina ke yaro?
Muna nan tare da shi.
Alhamdulillah. To yanzu ya za a yi in ga yaro?
Ai wannan ganin wannan yaro ba wuya. Ni a gona, kai ma a gurinka, tunda Allah ya sa muna tare.
Wallahi Alhaji Labaran.
Na'am.
A bari ya huce shi ke kawo rabon wani.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba gaskiya ba?
Wannan haƙon.
Dan haka ni yaushe ne zaka kawo yaron? Abin da za a yi kenan.
Ka gane ne?
Eh.
Abin da nake so in gaya maka.
Eh.
Duk sanda ka buƙaci ganin wannan yaro, ko yanzu ko yanzu ko an jima ko duk sanda kake so, ni zan kama.
Idan ka gan shi, kai ko nawa za a kashe, ni dai ka ga yaron nan.
Kar ka damu.
Idan ka haɗu da shi, ka kira ni a waya. Ni zan gaya maka gurin da za ka zo ka same ni na sirri.
Ka miƙe ƙafafunka tun da Haliku ya yadda.
Na gode ƙwarai. To na gode. Na gode ƙwarai.
To madalla.
Na gode ƙwarai.
Madalla.
Allah ya sada mu da alkhairi.
Amin amin.
Yanzu zan koma.
To.
Shikenan.
To ba laifi.
Sai mun yi waya.
Allah ba mu alheri.
Ina sauraron.
Allah ya tsare.
Yawa, Allah ya sa. A'a. Da Allah a kokarta, Alhaji Labaran. A kokarta da Allah.
A'a, to Ai in Allah da In Allah da ikonsa.
Yawwa. To shikenan. Ba damuwa.
Kar ka damu.
Yawwa.
Allah ya tsare.
Wannan wanda ya matsayin.
Kai. A'a. Mutum duk ka tare ka firgice akan abin da bai taka karya karya ba. To shikenan.
Jigo, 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 jigo. Jigon tafiya na da tsari, a tare da shi akwai alkhairi, ku bi shi don baya nufin sharri. Mu bi shi ko za mu sami su'ali, farin cikinmu ya zarta misali, a madadin mu shiga wani hali. Jigo, jigo, jigo. Mai gaskiya yana tare da Allah, baya buƙatar kila wakala, domin da shi ba zai ci haram ba. Riƙon amana sai ɗan amana, sannan mutumci sai ɗan mutumci, shi ko halarci wannan ajini ne. Jigo, jigo, jigo. Ka so a so ka so na da daɗi, domin da so na sanya zumuɗi, farin ciki ya zo tari tari. Amma idan baka yo dace ba, a soyayya baka babu sukuni, waɗansu so ya saka su hamuni. Jigo, jigo, jigo. San kuɗi bai siyan soyayya, mulki bai siyan soyayya, ka so a so ka kawai alka.
Danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora.
Dan uwana, komai ka tara, na ji so ya sa waɗansu a yari,